Zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya haɗa wannan zumuncin ba don komai ba, don su kewayo su samu wani abu daga cikin wadatar da Allah ya maka.
To shi kenan, to riƙe kan a riƙa tatsan nonon ba zai yiwu ba. Ai ba za ta taɓa yiwuwa ba, hanyar jirgi da mai suke cewa ta mota daban.
To amma ni in ban da ganin cewa ya zo da wannan buƙata, ada na zo da tawa buƙatar. Tun da ganin cewa Nasiru ya dawo daga Turai, kuma ni ina ganin zai fi kyautatuwa ya zama na cewa an haɗa su don
Da dakata, kana nufin Nasiru ya dawo?
Ai ya dawo tun wancan satin da ya shige.
Amma ko ka turo shi mu gaisa?
Ya matsalar da aka samu da ya dawo sai na tura shi Abuja kan wata magana. Sai dai amma kuma ya dawo wannan week din. Shi yasa nake ganin idan da hali wani kuma haɗa su don ya zama na kaga.
Kaga kuma wai dakan daka shi ka daka tan kaɗan bakin gado. Allah sa mu ji alheri. Allah sa mu ji Allah sa.
A'a, ba kai ka bari in ta zo ni na san me zan gaya mata. San dai. Ina wuni?
Ban gane ina wuni ba. Ka gaya mu abin da ya kawo ka kawai.
Kin gane ne wato wannan abokin nan. Wannan. Kin gane? To shine dai shine to kin gane dai shi wato wannan abokin naki.
To ka gaya masa bai samu shiga ba. Ka sake sabon 'ya'yan carafke da ka samu shiga.
Ah, no, kai, no, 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 ina so ku dinga magana directly daga shi zuwa ke, daga ki zuwa shi zuwa ni. Kin gane ana da abu da ba da lokacin baki isa mu yi magana direct contact ba.
Ai ko na isa tun da ka
Ka ga mata ni yarinya an tamu zai iya farfasa mata baki da lalle.
A'a, da Allah tsaya, da Allah tsaya. Kin gane? Wato gaskiya ne don taimaka ni taimaka miki zuri. Kin gane shi wannan gidansu suna da kuɗi. Kin gane?
Ai wallahi na fi ƙarfin ya taimaka min.
Ya ki ji mana.
Ni ma ba 'yar gidan talaka ba ce. Kai baka ga ƙofar gidanmu ba?
Na gani ba fenti sosai.
To ai na cika mace shi yasa ka biyo mu. Ka zo a cikin matan ni ba muna mata ba ne, ka kalle ni daga sama har ƙasa ka ce za ka taimaka mu.
Kin gane dan taimaka miki ne taimaka miki. Da Allah ka gaya mata I don't know, maybe I can help her. Ta kama enlargement guda 12 nuna.
Kin ga zo ki ga wani rigar ki wanki kawai baban ke sa.
Kana gane? Kana da? Ashe mutumin banza ne kai? Eh? Ko so kai kamar ni ƙaramin mutum?
Eh, na kwana. Na kwana.
Ya magana yadda na tura ka?
Yau gaba ba. Dama ina so dama in zata yarinya. Ka gane baba, wani muna zuwa wajen yarinyar ne eh, wai za ta nuna mana wata eh tana wani jajjan aji tana wani ba sa ba. Da ban kare gane ne ce wannan ba san ko ni dan waye ba kawai na sa wannan ina gefe. Na fara tawajiya na ce ni ba za mu mata magana ba shi ya gaya mata gaya.
Tana da goma baki, wa uban naka?
Abu ta muke kai kai fa.
Ka san da uban naka zai umarce ka gaje ka kin abu. To wallahi bari in gaya ma. Zan baka nan da kwana 3. Ko kai abin da nake so, ko in ma abin da ne mahaifiyarka. Wannan yana zancen banza zancen wofi ne. Ba na maimaita magana. Na baka nan da kwana 3. Ka je ka sake tunani.
Alhamdulillah yanzu dai mun gode Allah rana.
Aisha, wato ni kuma a nawa ganin ko kuma hangen da nake yi wa kaina da tsari na gaskiya na fi son a ce ni da ke ne muka je kika zaɓi abin da kike so na lefen ki a kawo, ba wai kawai in ba da kuɗi a je a siyo lefe ba a kawo in kawo gidanku. A'a, sai kin zaɓi abin da kike so tukunna sai in turo. Dama na san cewar abin da na turo shi kike buƙata.
To shikenan Karibu, duk abin da kace ai shi za a yi, ka san ni ba na musu da kai. To duk abin da kake so shi za a yi, ni dai kawai fata na. Ni dai kawai duk abin da kace shi za a yi, ni dai kawai fata na Allah ya sa a yi auren nan lafiya a gama lafiya.
Gaskiya ne. Sai kuma wai wallahi wani abu da aka takura min wai sai an haɗa aure na da na ƙanne na su tafi. Kin ga ai babu daɗi, ai ba da raini ma wallahi. Kin ga ai kowa ba sai ya ci gashin kanshi ba.
A'a. Dan Allah kawai to me a haɗa mana? Ka gani daga nesa garinmu da nisa, ka gani ba jama'a ne za su zo da yawa sosai ba.
Yan ƙawaye na kaga sai haɗin na sai abin ya armashi sosai. Kawai
Wato hanzari ne ya
kawai a haɗa.
Ba damuwa. Za mu sanya mu dai mu yi wa Allah addu'a cewa Allah ya ba da lafiya. Thank you very very much. Yanzu kin san da za mu je? Kin san da za mu je?
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sannu nunku da zuwa.
Yawwa.
Sannu ka amarsu ta ango na.
Amarya, ba kya laifi ko da ko kin kashe dan masu gida.
To yanzu sai mu karanta salati 10 ga Annabi, sai Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Mu cika da Fatiha. Fatiha. To, ga dai wata 'yan nasiha a gare ni da zan muku. Daidai Safiya yanzu ba da ba ne. Ki riga kin baro 'yan uwanki da iyayenki da kowa naki. Kin dawo gidan miji, ba ruwanki da guzuri tsoma, wannan ya zo ya faɗa abin da zai faɗa, wannan ya zo ya wannan. Ku zauna lafiya, Allah ya ba da zaman lafiya. Ko kuma Awal, ba sai na ƙara maimaita abin da na faɗa daga baya ba. Ka riga ka san duk maganar da muka yi. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba ku zuri'a ta gari. Ni zan koma.
Ta shi kenan.
Amarya sai an
taka ma zuwa.
Gaida gida.
To, amarya, yau ga ki a ɗakin Awal kamar yadda yake buri a rayuwarki. Za ki iya tuna wata kalma da yake faɗa a baya kafin yi aure? Me ta kalma kenan?
Awwal Safiya.
Ashe dai baki da mantuwa. To yau ga Awal ga Safiya a ɗakin aure. Saboda haka yanzu abin da za a yi shine ki cire gwargwaron nan mana ko da ake riƙe kanki zafi.
Gaba shi ai zan cire.
A to ni barin cire da hannu.
A'a, gaba shi zan cire.
To shikenan, abin da za a yi yanzu mu tashi mu je mu yi alwala, sai mu zo mu sallah raka'a biyu. Ki tafi.
Hello? Lafiya da sassafe haka muna bacci?
Yawa, Aisha, yaya haka? Ya kamata ki aiwatar da abin da aka tura ki aiwatar. Me haka ne? Me kike jira ne wake?
Ba wani abu wallahi. Kaka damu. Ka kwantar da hankalinka kamar ka kashe mutum. Wannan abu an yi an gama shi kawai.
Ya kamata ki ƙoƙari ki aiwatar da abin da aka saki. Wannan ne lokacin da ya kamata mu ribaci abin da muka riga muka tattara muka zuba.
Bai kai me yasa kake faɗa haka? To shi kenan.
Ko yake amarya ce ki ba ki laifi. To amma ki sani ba a barin waya a kunne lokacin da za a kwanta bacci. Don tawa ma a kashe take. Kin gane ne?
Sorry. Zan ƙara ba.
Wani zancen banza ne, zancen wofi. Ya za a shirya da bata?
Kan mutum ya zama kamar allura.
Alhaji, ba zan maka.
To, ni zan yi maka ya kenan ko? Daga baka ya jiya yau ta wata wani ne mutum ba za ka ke mu. Ai tsiya ka hada zuri'a da irin ku kenan, gayyan na uwa ki gayyan tsiya gayyan na ayya. Allah ya isa tsakanin da ku. Wallahi tsakanin da zuri'a ku Allah ya tafi tsinini mutsiyata. Na rantse da kurkura da kurkuranci sai an fito da ita. Duk kumbe kumbe da kuke na sani. Ya za a yi safiya da wata? Ka cuce ni. I don't know. Hello? Kai dole ba ni kwamishinan 'yan sanda. Eh, ni ne Alhaji Maheres, ni ne. Honorable Commissioner. Na ji shirin magana yarinya har yanzu fa yaron mutum ba abin wasa ba ne ba fa. Bai kamata mutum ya bata kwana da kwanaki ba gan shi ba a cikin jihar ka fa. Yanzu na kashe kuɗi nawa kuma ake buƙata in bayar? Magana kuɗi ce man kace ba magana kuɗi ba ce, magana kuɗi ce mana. Please. Okay. To yaushe saurari in bugo da hada?
Alhaji, duk iya bakin ƙoƙarin mu fa ba abin da ba mu ba akan binciken wannan yarinya. Duk inda
Wani irin ƙoƙari, wani irin ƙoƙari, yau kwana nawa nawa kashe, wace irin magana za ka gaya mu?
Alhaji, tun shekaran jiya da ka ba mu wannan assignment ɗin, mun bi loko-loko, kusufa kusufa.
Shut up! Ba ka saurara. Kurfa kurfa like how?
Alhaji, tun da lokacin da assignment ɗin nan ya dira a hannunmu, duk inda nake tunanin za a samu wani labari a game da ɓatan yarinyar nan, na tura yara domin mu gano. Muna iya bakin ƙoƙarinmu, ba wai mun zauna haka ba ma yin komai ba ne. We are trying our best.
Mai shi ne.
Officer, Allah ku kokarta.
Allah.
Ku kokarta. Shi ban san yadda zan yi ba. Ai ku kokarta.
Insha Allah. Ba matsala.
A shi kenan.
Dan yanzu ma na kuma baza yara area da nake tunanin ba a shiga ba.
Ku hanzarta, ku hanzarta. Thank you.
Allah yadda nan da 24 hours za ka ji wani labari mai abin nan.
Na gode, na gode, na gode, na gode,
Za mu koma domin mu ci gaba da aiwatar da abin da ya kamata.
na gode, na gode.
Yau wata.
Alhaji, a kwantar da hankali.
Oh.
Salamu alaikum. Alhaji Baba. Yawwa, ina gajiya. Madalla.
Abba, Abba,
To yaya aka yi? Yaya ka je wajen mutum?
Abba.
Eh. To dai da kuka yi da shi, dai da kuka yi da shi kai mun waya sai ka nemi ni kai mun waya ka gaya mu. To madalla. Kai abu da me ya faru?
Ban ga Safiya ba. Dan Allah, Safiya ta zo don ne wurin ku. Ni ban ganta ba, Abba.
Lalle awa na kula kai ba kama da hankali. Mahaukaci ne kai? Ko hauka ne ya same ka, me yake faruwa?
Abba, mun tashi daki daidaita amma ni ban ganta ba.
To Safiya da ta kwana ɗakin ka kuma yanzu ka tashi ka kai wani baka Safiya ba, shine zaka zo yi a firgice haka. Jibe da kake ba. Ka zo a firgice na ban ga Safiya ba, ban ga to ban ga Safiya ba sai aka yaya.
Ba taimaka ka nemo min Safiya dan Allah.
A nemo maka Safiya.
Kwana ɗaya sai.
Eh, na ci a nemo maka Safiya. Ba nemo maka Safiya. Ni ne tashi zan tafi ina neman maka Safiya. Kai, bari in gaya maka. In kai mahaukaci ne ko kuma wani abu ya same ka akan ka, ya kamata ka nutsu ka mai da hankalinka. Safiya me zaka zo da mutane wani Safiya Safiya wani Safiya ba? To idan wani baka Safiya ba sai akan yaya. To ka tashi ka koma gida ka je ka zauna, ba mu za ka zo ka zo a firgice ni ka rasa. Na ce ni ka rasa ko kuma mahaifiyar ka ita ka rasa. Za ka zo kana na firgice wani baka Safiya ba, Safiya ne. To tashi ka kama ka tafi ka ba mutane waje. In magana Safiya ce wani ta ba ita ba garin nan ba ce? Za ka mutane hauka?
Abba, abin da ya sa na zo na same ka.
To.
Ba zan taɓa manta ba lokacin da na fara zuwa ma da zancen Safiya. Ka nuna min cewa za ka shuka na duk inda ga dama domin ka girbe alkhairi. Shi yasa na zo da zancen nan.
Kai kai kai. Eh, to kuma sai aka yaya. Na ce sai aka yaya. Kada mu zancen banza zancen nufi bana. Kai ba ɗana ba ne, ni ban shuka ka inda na ga dama ba zan fara na faɗa zan dasa ka a duk inda na ga dama kuma in girbe alheri. Ko kana kuma akan Safiya din akan Safiya na dasa ka ko yaya? Yarinya tana gidan ka daura muku auren ku je ku zauna da ita ta kama ta fita ba tambayi izinin ka ba ta ko ba.
Shi ma yan dan ubanta, shi ma yan da ya haife ta ce mata ita ne gidanka ka ta zauna ko yaya? Kuma shi ke zaka zo kana ga mun wani kaza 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 kaza. To ka kiyaye ni, billahi lazi ka kiyaye ni.
Daga aure kwana ɗaya a ce ba mata. Shikenan Abba, zan tafi. To amma ina so ka san cewa ni ɗin da kake shukawa wata ran za ka neme ni ka rasa gaba ɗaya in Allah ya yarda.
Kamar yaya? Kai Awalu, kai Awalu, Awalu, kai Awalu, kai Awalu. Wannan yaron banza ne ban zuwa. Kai ina za ka ne? Awalu.
Eh wallahi Aminu, duk inda ya kamata a ce mun duba. Na duba ban same ta ba. To amma har yanzu muna kan bincike. In Allah da za a same ta. Eh.
Ina ka kai kanwata Safiya? Ina ka je ka ɓatar min da kanwata Safiya? Ina ganin cewa lokaci yayi da zan baka wa'adin 'yan daƙiƙoƙin lokaci ƙanƙani domin ka bayyanar da yarinyar nan Safiya. Idan kuma har ka ƙi, ni ma sai na ɓatar da kai.
Haba Garibu, yanzu ai ka ce za ka ɓatar da ni. Safiya fa matata ce. Kuma babu yadda za a ce ni na ɓatar da Safiya da hannuna. Kuma Safiya matata ce, kamata a ce na fi kowa. Saboda matata ce, ka taɓa ganin miji ya ɓatar da matarsa?
An fara daga yau. Misali ya nuna a kanka. Idan har kana kuma wata tantama akan abin da nake gaya maka, na cewar ka je ka ɓatar mun ko kuma ka je ka ɓoye wannan yarinyar domin kana so ka yi amfani da wani abu da kuma wasu abubuwa da ake so a yi da kai. In gigi kake ma ka tashi daga bacci.
Look, zan ma bayani. Ba ban batar da Safiya.
To, mai jana kai da kake waya kuma da waya na haka.
Waye wannan?
Ah, wannan? Wannan waye? Ka ga naka kamar an saka nonon ba.
Ok, bai ki san kowa ba kenan ko?
Ni ban san ko wayan waye ba.
Dadi, na kwana.
Karibu. Ka shigo a cikin haka, ina hula?
Dadi, ban ma san ban sa hula ba. Dadi, wallahi Allah mutanen nan wallahi Allah ba sa son ka. Wallahi su Alhaji Baba su Alhaji wallahi makiyanka ne. Kuma duk suna yin wannan abin ne domin su ga cewa babu kai. Sun fada kai yanzu fa da Aisha mata ta sun bugu mata waya wai ta kashe ni. Kuma Allah ya so bata ɗauki wayar ba, ni na ɗauki wayar na duk irin abubuwan kirkin da suke kulla da ita. Kuma wallahi Dadi, Safiyan nan tana hannunsu, kawai sun riƙe ta ne domin irin sun sa ta hostage ne saboda su zakulo wasu abubuwan da gurinka. Dadi, wallahi ba sa ƙaunarka.
Kana nufin Aisha ita za ta haɗa kai da wasu maƙiya su kashe ka?
Wallahi billahi azim baba, ni ne na ɗauki wayar Alhaji Shehu ya kira ta, duk kuma irin makircin sai da na ji shi. Baba, ka fatina fa ni dan Allah ka fanni in je in jiwa mutanen nan fata fata, don wallahi Dadi da su kashe ka wallahi Allah ni gwanda in je in kashe dukkan su ko su ne wallahi.
Idan baka iya kama ɓarawo ba sai ɓarawo ya kama ka. Kullum Ka bi hanyar da take halattacciya domin gano abin da yake na laifi. Kar ka ɗau hukunci a hannunka, abin da nake nuna ma kenan. Mutanen nan sun fi ka iya ƙulle-ƙulle da sharace-sharace in ma hakan ne. Amma bisa a hankali ni in Allah ya da zan maganta.
To daɗi, su fito da Safiya mana, daɗi, su fito da Safiya mana, su fito da Safiya mana.
Maganar Safiya ka kwantar da hankali, ai maganar na fi ka damuwa a kanta. Kuma in Allah da duk inda za a shiga a fita za a fito da ita. Ba na son ma cikakken bayani game da abin saboda yaro ne. Amma in Allah da za ta fito, ni na fi ka damuwa game da kes ɗin Safiya.
Baba, ka sa a kama su ma mana, su ma kawai a kame su.
Na ce maka in baka iya kama ɓarawo ba, sai ɓarawo ya kama.
To mene ne?
Hello. Yaya Awal? Kana ina ne yanzu?
Ba shi ba ne. Ni suna na Ƙarib. Wayar ɗanka da shi kansa ɗan nakan yana tare da ni. Ba kuma zan sake shi ba, zai zauna tare da ni a kullum, ina tare da shi har sai ya bayyanar da ƙanwata. Eh, wannan ya fice ruwanka. Idan har kana buƙatar ɗanka, to ka tabbatar da cewar sai ƙanwata ni ma ta bayyana. To mu zuba, magana da na faɗa kenan.
Wace irin magana ce kake haka?
Hajiya, dan Allah da Annabi ki rufa mun asiri, ki mai da ni gaban iyaye na, dan Allah dan Annabi ki mai da ni gaban iyaye na.
Yarinya, ina so ki fahimci cewar gidan nan, maɓoyan nan da aka kawo ki, ke riga kin zo ta har abada babu fita. Kwarai, ba ke ba ganin iyayenki, ba ke ba ganin wani kowa naki, saboda yanzu kin zame mana jari. Sai haƙuri.